Wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu daraja, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara ta'aziyya wa ‘yan uwa masu albarka, ahlus sunna da sauran musulmi na Bauchi da Najeriya da Afirka da sauran ƙasashe masu magana da harshen Hausa game da rasuwar babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz rahimahullahu. Haƙiƙa wannan bawan Allah ya yi hidima wa addini mai girma. An yi gwagwarmaya tun ana samartaka har aka girma. Haƙiƙa kasancewan wannan bawan Allah a wannan gari na Bauchi ya zama sanadiyan wanke dauɗa da rusa shirka da bid'a. Abu na farko shine, haƙiƙa daga cikin izina da muka ɗauka a wannan rasuwa shine rashin tasirin addu'an 'yan bid'a da kuma tasirin addu'an ahlus sunna. Rasuwa ba shi bane ƙasƙanci, inda rasuwa ƙasƙanci ne da manzon Allah bai rasu ba, da annabawa ba su rasu ba. Haƙiƙa akwai annabawan da suka rasu matan suna ƙanana kamar irin su Annabi Haya da sauransu. To saboda haka wannan ba wani abu bane. Lallai mun ɗauki izina wajen rashin karɓuwan addu'an 'yan bidi'a, saboda sun gama masa addu'a na shari, sun masa gama addu'a na mummunan ƙarshe, sun masa addu'a na walaƙanci, sai gashi ya rasu da izza, ya rasu da rashin lafiya wadda zai zama kankare zunubai da izinin Allah subhanahu wata'ala. Bayan nan kuma ya yi ta salloli na asham da waye a ɗakin har a harami. Kaga wannan wata falala ce mai girma, ga kuma cikawa da kalman shahada, wanda yake nuna mana addu'an daman ba wai nasu ake buƙata ba, ana bukatan na ahlus sunna ne. To saboda haka wannan ba wani abun damuwa bane don suna zagi, don suna kaza, wannan ba wani abu bane. Wato wanda ba abuci yake ba, ko wanda bai zama shahid akan al'amuran gwagwarmayan da ya yi a lokacin da Ɗahiru Bauchi ya gama share ƙasa, ya shimfiɗa buzunsa, yana cin kasuwansa, ya ga Dr. Idris ya bayyana, har ana ce Ɗahiru Bauchi, Ɗahiru Bauchi. Sai gashi gwagwarmaya, gwagwarmaya, a yi makircin yau, a yi na gobe, a yi na jibi, a yi gwagwarmaya, a je wa'azi su tada faɗa, su tada rikici, su zo masallacin su tada hayaniya, a yi tsumbu, a yi tsafi, a kai ƙara wajen hukuma. Duk da haka sanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi nasarar yaɗa sunna, sanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi nasarar ɗebo gingimayen 'yan bid'a ya mai da su zuwa sunna da gwagwarmaya, sanda ya kasance malamai matsorata su ma sun shiga cikin taitayinsu, sun dawo masu izza. Ba ni manta lokacin da aka aiko mofol suna ihu, wasu ma sun sha giya, yana sallah ana harbin kansa da tiyagas yana jini, wani lokaci ana dukan kansa da bindiga, amma ba zai yanke sallah ba. Haka za a kama aje a kulle, a dawo a kama aje a kulle, wannan bai sa ya ja baya ba. Wannan kuma daman shine Allah subhanahu wata'ala ya albishir, yayi albishir ma annabawa da salihan bayi. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum. Kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne irin abin da ya sami waɗanda suka gabace ku bai same ku ba? Sun shiga cikin wahalhaloli, an girgiza su, sun shiga cikin tsanani da tashin hankali. To haƙiƙa wannan gwagwarmaya ɗin shi muke mora. To saboda haka dole ne su tsane shi. Inda za ka dawo musu da Shehu Tijjani ka ce Dr. Idris ya dawo, ba za su da yadda ba. Ko ka dawo da Inyasi ka ce Dr. Idris ya dawo, su dawo tare, ba za su yadda ba, saboda tsananin barna da yi musu. Sa'annan su kuma sun san aikin da ya tare, ya tara ayyuka da yawa ma malamai, malamai da dama a gefe suna gaya mana su ba za su iya abin da yake yi ba, amma suna farin ciki da abin da yake, suna jin daɗin abin da yake yi, saboda shi kaɗai giya ne. Haka Allah subhanahu wata'ala ya masa wannan baiwa ɗin. Shi yasa sau da yawa wani gyaran kuskure da na ga wani yana yi, Wai mutane sun iya nuna soyayyen ƙarya. Da ku ne masu zagin mutumin nan, yanzu kun zo kun cika bayan shi, kuna sallah, kuna ta'addu'o'i. Ina ka je ka duba ka gani, ko a kwamin ne ko a ina ne, za ka je ka ga masu zagin, duk da yadda aka ce ana zagin kaɗan ne, sai dai ka ce ya fi shan zagi a sauran malamai, amma duk da haka daman masu tare da shi sun fi yawa, waɗanda suke masa addu'o'i sun fi yawa, waɗanda ya amfanar sun fi yawa. Shi yasa dubban mutane da suka haɗu nan yawanci ɗalibansa ne wanda suka masa sallah, yawanci ɗalibansa ne. Ko hata malamai da yawa wanda ake ganin wasu sai su dinga ce suna adawa suna kaza, mafi yawa ba adawa ba ne, saɓani ne kawai. Ko kuma lokacin an yi raddi mai zafi ya shafi mutum sai ya motsa, amma mafi yawa ba gaba ba ne. Mafi yawa kawai su suna ganin usulubin ne bai yi ba. Eh, akwai wanda da a ce suna gaban da gaske, amma mafi yawa wallahi da ake ganin gaba ba gaba ba ne, musamman daga cikin Ahlus sunna ba wai gaba ba ne, kawai dai bayyana ra'ayinsu suke yi. Ko kuma lokaci an taɓa mutum ya yi zafi matsa shi ma ya koyin ƙwarai mai da martani mai zafi. To dama raddi ba gaba ba ne, saboda haka kuskure ne. Dan babu yadda da mutumin da ka gaba da shi ka tsane shi ya rasu kuma ka zo kana masa addu'a. Saboda haka ba soyayyen ƙarya ba ne. Ainihin a Bauchi ko ta ina, kudu da arewan Bauchi ko ina, Dr. Idris ya zage ya yi aiki. Masallacinsa ta sanda ta zama kamar jami'a, wa'annan su zo su yi karatu su tafi, wa'annan su yi karatu su tafi, waɗannan su yi karatu su tafi. Kudu a wajen sallar mun yi ta haɗuwa da mutane iri daban-daban wanda an jima shekaru ba a haɗu ba, wanda kuma duk a masallacin aka zo aka yi karatu aka tafi. Wanda in ka zo masallacin za ka yi ta ganin gungu-gungu ne, kai masallacin ma makaranta ne. Za ka ga a cikin masallacin an yi ajujuwa ya kai 5 ana darasi. To saboda haka gwagwarmayansa da ya yi wajen yaɗa addini shine ya jawo wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, hatta malamai da dama a gefe waɗanda a fili ba su iya fitowa su yabe shi, musamman domin kada ƙungiyarsu ta dakatar da su, ni mun sha ji suna gaya mana alkhairansa, suna gaya mana irin gwagwarmayansa da juriyansa da haƙurinsa. Kuma wallahi akwai aiki a gaban Ahlus sunna. Idan har suka bar giɓin Dr. Idris ba a cike ba, kamar yadda muka gani yanzu 'yan bidi'a suna rawa, suna shewa, suna waƙa, suna tafi saboda ya rasu. To wallahi in ba ku tashi kun yi gwagwarmaya kun toshe wannan giɓin ba, akwai matsala. Daga cikin kullum malaman da suke gaya mana akwai Sheikh Ahmad Tijjani Goronto, da daman shi ɗalibinsa ne. Yana yawan ce mana Dr. Idris bango ne, wanda jiran da wannan bangon ta faɗi, to Ahlus sunna za su gane, za su ga wani gibi mai girma. Bango ne wanda ya tare ma Ahlus sunna da yawa aiki. Saboda haka Ahlus sunna ku ci gaba da da'awa ba tsoro, ba tsoron me zai biyo baya, ba tsoron zagi, ba fargaba, ba tsoron kamu. Wannan shine irin tarbiyyar da Dr. Idris ya mana. Ka faɗi gaskiya ba tsoro, ba shakkan zagi, ba shakkan duka, ba shakkan kamu, ba shakkan halakarwa. A faɗi ta tattafi, babu yinda za a yi ka mutu sai lokacin ka yayi. A irin gwagwarmaya da gumurzun da Dr. Idris da inda ya shiga, lungun da ya shiga, wa ya taɓa tsammani ma zai kawo wannan? Allah masa tsawon kwana. Irin target na kisa da aka yi ta kullawa, aka yi ta kullawa, a je wa'azi a tare, a yi kaza, a yi kaza, babu wanda ya tsammanin zai kawo wannan lokacin. Allah ne kawai ya nufa bai mutu ba sai wannan lokacin. To saboda haka matasan Ahlus sunna, a mutsiya mu yi karatu, mu daina ruɗuwa da irin rayuwa da malamanmu suke yi na shiga manyan kaya da huluna da riƙe manyan wayoyi. Su fa kafin su zo wannan matsayin sanda suka yi gwagwarmaya suka sha wahalan karatu, amma kai kana nan ƙaramin ɗalibi sai ka ce irin hulan da malami wane ya sa shi ma kake so ka saka, irin takalmin malam wane shi kake so ka saka, irin rigar malam wane shi kake so ka saka, irin motan da malam wane yake hawa, irin kaza ɗin da yake hawa. Lokacin da yake gwagwarmayar neman ilimin haka yi, kaga ɗalibi ba zai iya sayan littafi ba, amma zai iya sayan littafin 10,000, 20,000, kuma ɗalibin ilimi ne ba zai iya sayan littafin 5,000 ba. Wannan ai halaka ne. Saboda haka wallahi dole ne mu tashi mu yi wannan gwagwarmaya ɗin. Kuma alhamdulillah Dr. Idris ya ƙyanƙyasa ɗalibai masu ɗimbin yawa wanda shi kansa bai isa ya san yawan ɗaliban shi ba.
Sannan kuma ba da jima ba insha Allahu za ku ga fiskokin magada Dr. Idris Abdulaziz, kuma za ku ga yadda da'awan da ta ci gaba insha Allahu ta'ala. Wannan kujeran za ta ci gaba da aika saƙonni masu targeting, masu attacking na barna, masu attacking na shirka da bidi'a. In yan bidi'a kuna tsammanin wajen Dr. Idris ya rasu kun huta, ina za ku sha mamaki, wallahi za ku sha mamaki. Za ku fahimci ashe Dr. Idris ma yana sassauta muku a wurare da dama. Dan da yawa fa yan social media ku dinga bin tsohon shafin Dr. Idris na tsohon ajiya, ku dinga ganin karatuttukan baya, za a ci gaba. Yanzu haka akwai kasa ɗin malam ciki ɗaki guda ana aikin su wanda za a ci gaba da sakewa. Nan ne ma za ku gane ashe daga baya ma Dr. ya yi sanyi, wallahi ya yi sanyi. Karatuttukan baya su ne ainihin karatuttuka waɗanda suke bama-bamai ne akan 'yan shirka da 'yan bidi'a da 'yan shi'a. Wanda dole ne ahlus sunna mu mai da hankali akan ƙauyuka, 'yan fayara da 'yan shi'a da 'yan bidi'a duk sun mai da hankali akan ƙauyuka. Dole ne a mai da hankali a dinga shiga da'awa ƙauyuka, ba iyaka tsiya-tsiya a social media ko a tsiya akan membari ba. Abu na gaba da nake so na yi magana a kai, na ga wani yana cewa wai Dr. Idris, a wai Dr. Jaki in dai zai shiga aljanna shi ya haƙura da aljanna din. To wannan fa ba da Dr. Idris yake yi ba. A na ga da yawa suna fassara shi da Dr. Idris yake ba, da shi yake ba. Yana magana ne da Dr. Shehu Jaki na nan anguwan Jaki a Bauchi, da shi yake magana. Wanda gashi ya tsufa, gashi da rai amma kamar matacce. Ni ga ni abocin nake, ni ban ma taɓa ganin shi ba, ido da ido da ni ban taɓa ganin shi ba. Gashi ba wani nisa muke da shi ba, bai da wani tasiri. Dr. Idris ya gama da shi. Naji wani shaidani zindiki wai yana ce wai bai ma san Dr. Idris ba, ƙarya yake, bai san shi ba ne masa sharin zina, bai san shi ba. Ai wannan hawan jini da ya kama shi rashin samun nasara ne a Bauchi. Ka zo ka ga ahlus sunna ustazai ko ta ina, ko ta ina a cikin Bauchi, cikin kasuwanni, cikin anguwanni, cikin garuruwa, kowane gida Dr. Idris ya shiga, har gidan shehi, har ina gidan shehunan ɗariku ya samu magoya ba. Saboda haka wannan shine hawan jininsa. Saboda haka wannan ba Dr. Idris ba ne, Dr. Jaki shi wannan shehu ne, shi Shehu Jaki gashi nan rai kwaikwai mutu kwaikwai, gashi nan yana da rai amma kuma ba rayayye ba ne. Ba wani abin da yake taɓuka ba, ba wani abin kirki da yake. Shi yasa suka turo wasu yara 'yan shaye-shaye suna zage-zage. To saboda haka tauhidi ba fasawa. In dai wayannan 'yar bebin shehunan da ku yi ta bauta, to lallai ba ranar da za ku samu nasara insha Allah ta'ala. Nasara tana wajen Allah. Muna kyautata ma Dr. Idris insha Allah ta'ala yana cikin aljanna, saboda alƙawari Allah subhanahu wata'ala yi, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lalle waɗanda suka ce ubangijinmu ne Allah kuma suka tabbata akan haka, kafa baya rawa. Dr. Idris ko kai na kusa da shi ne kana abu zai tsawatar maka. Allah zai saukar musu da mala'iku a lokacin rasuwan suna ce kada ku yi albishir, kada ku ji tsoro, aw abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, aljanna nan da ake muku alƙawari in kun bi Allah, kun bi alqur'ani, kun bi sunna, to ga ana muku albishir da ita. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allahu akbar. A lokacin da Dr. Idris yana dab ya cika, sai ya ce mahaifiyansa da iyalansa da abu duk wanda suke wajen, ku fita zan yi baki. Ashe bakin mala'iku ne. Suna juyawa kawai suka ji ana kalman shahada. Allahu akbar. Kai kana gani akwai fa tasiri fa, ana ce maka Dr. Tauhidi kana wasa, to ga ranan tauhidi ne. Saboda haka a daina yaudaranka ka je kana bautan Inyasi. Aka ce maka wannan ɗariƙan Tijjaniya ba fa ɗariƙan manzon Allah ba, tun daga ɗariƙan ma, dan kada a yaudare ka a kawo maka ɗariƙa na cikin Alƙur'ani, wanda ana ɗariƙa ne na manzon Allah, ɗariƙa ne na Allah. Wannan kuma aka ce maka ɗariƙan Tijjani, wato hanya ne da zai kai ka zuwa ga bautan addinin Tijjani ba na manzon Allah ba.
Ɗariƙan Ƙadiriya wato hanya ne na Abdul Qadiri, ba na manzon Allah. Saboda kada a yaudare kawai Tijjani da Inyasi suna bayyana saƙon manzon Allah ne. A ta ina ya aka suka zo da salatinsu, suka zo da ibadunsu, suka zo da wani ilimi na baɗini wanda ba a san shi ba? Ai ya kamata a ce iya abin da manzon Allah ne ya zo da shi za su ɗauka su yi bayani a kai, tunda Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika muku ni'imata akan ku. An gama cika addini, ba buƙatar wani ya ce fit sai dan ya ɗauko na manzon Allah ya bayani. Saboda haka ƙarshe kawai an fake a jikin maulidi ne za a kai mutane zuwa gaban shehunai. Baki da baki wani ya ce min za su je maulidi, da za su hau mota shi da abokinsa suka ce bismillahi, da suka ce bismillahi nan sai aka ce ku fita, dai ku ce barhama. Suka ce wallahi su ba za su faɗa ba, haka kuma aka cire su a mota. Kaga menan kenan? Ashe kenan ana so a mai da shi Allah, kamar yadda aka masa waƙa lam yalid wa lam yulad. Wani yake ce mai attishawa ɗin ɗarika ne, ya ce attishawa ne, sai ya ce alhamdulillah. Sai wani ya ce kai barhama za ka ce a wallahi shi abin san bai kai haka ba. Kaga kenan menene? Ashe kenan ɗariƙan Tijjaniya ba wai tana bayani akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, a'a, tana bayani ne kawai akan hanya na zuwa ga bautan Tijjani da Inyasi da shehunan ƙarya masu kashi da fitsari, masu auren mata, masu kuka, masu barci, masu tusa, waɗanda sun mutu sun rududdige a kabarinsu, ba su hana kansu mutuwa ba, ba su ba ma kansu ci da sha sai Allah ya ba su. Kuna tsammanin wai raddi ma 'yan bidi'a ya tsaya kenan? Ayya, in dai wannan ne bakin cikin ku bai ƙare ba. Saboda haka wannan ba komai ba ne. Yanzu insha Allah ta'ala za a fara raddi ma bid'a, za a fara rusa shirka da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alullah at-tawfiq wal hidaya. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.